To haka suka je aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka mamaye da yawa daga cikin ƙasashen Turai. Muna ganewa?
Na'am.
To da aka yi mamaya, me yake faruwa? Da ya ga ya ci ƙarfin ƙasashen Turai, yana son ya faɗa da mamlakarsa, sai ya fara tunanin ƙasashen Larabawa. An gane ko? Wanda Napoleon ya shigo har cikin ƙasar Misra. An gane ko? Da ya zo ƙasar Misra, wannan yaƙe-yaƙe da aka yi, sun ce bai ci nasara ba. Don saboda ya yi karo, akwai wani wuri da ake ce ma Al-Mansura. Mansura kin nan, an gane ko? Ai tarihin ta Napoleon da ya zo yaƙi da ya kai nan bai ci nasara ba. To sai an ka kira ta Mansura, ismul maf'ul ne na wato Al-Mansur, wato ismul Nasir mai taimako, Nasara ya taimaka, An-Nasir wato ismul fa'il, Al-Mansur ismul maf'ul, Al-Mansura mu'annath ne na Al-Mansur kenan, Al-Madinatul Mansura, garin da Allah ya taimake shi kenan. To an ce daga nan ba mai tashi bata ci nasara ba. To amma inda Napoleon ya samu matsala babba shine lokacin da ya tunkari ƙasar Rasha. A wancan lokaci a 1812, an gane ko? 1812, an gane ko? 1812, an gane ko? Sai ya je zai kai ma ƙasar Rasha hari. A wancan lokaci da ka gaya maka fa. To malam, da ya je aka fafata, aka fafata, aka fara yaƙi. Rasha ita a dalilin fara kariyar Napoleon. Da suka yi mai wani irin, wato suka yi mishi ƙofar rago. Malam, aka yi kaca-kaca da Napoleon da sojojinsa. Wallahi malam, dole sai da ya koma baya. Kuma shi a dalilin ƙarfinsu ya rabu. Ga su can sun mamaye sauran ƙasashe, yanzu sun je su kai ma Rasha hari ta karya su. To kenan waɗanda an ka murƙushe za su yi Za su yi ƙoƙarin ɗagawa.
Su ma za su ɗaga.
To haka dai aka yi, haka dai aka yi malam, har daga baya Napoleon dole ya yo baya, ya kuma yana ƙoƙarin ya kare tsohon wuraren da ya kare. Ina malam, abin bai yi kyau ba. Ana nan, ana nan malam, bayan wannan sai yaƙi sai ya ƙara ɓarkewa. Yanzu shi Napoleon kin shi ake son kuma a karya. An gane ko?
Abu ya abin.
Yawwa, shi na sai aka samu wasu sojoji da ake cewa Quwwatu I'tilaf Aljaish As-Sadis.
Su ma na haɗin kai ne ko?
Yawwa, haɗi ne, i'tilaf.
Kamar yadda su
waɗancan sun kai shi, to shine sai aka yi yaƙi wanda suke kira harbu i'tilaf as-sadis. Suna kiran shi da Faransanci la guerre de la sixième coalition. La guerre de la sixième coalition kenan, War of Sixth Coalition.
Coalition.
Coalition, coalition shine coalition kenan, duk dai kan diba kusa abu guda ne. Sixième kuma in an ce six da English shidda, to sixth, an gane ko? Kira an ƙara ta'un ya zan na shidda. War of Sixth Coalition, yaƙi na haɗin kai guda shidda. Shi wannan yaƙin na haɗin kai na guda shida, su waye shida ɗin? Don an faɗi shida ɗin, sannan kuma a wani lokaci aka yi shi? Shi wannan Sixième Coalition an yi ta ne, wato an ƙulla ta a 1792, wanda har zuwa 1815. In mun ce 1792 kenan, 1792 zuwa 1815. An gane ko? Kenan inda English za mu faɗa 1792 kenan, 1792 zuwa ga wato 1815. Har zuwa wannan lokaci. To lokacin da an kai wannan Sixième Coalition, to yaƙin da aka fafata tun daga 1812 da aka yi wuta, aka yi wuta, aka karya Napoleon daga Rasha, kaga yanzu sai yaƙi ya sake dawowa. Haka aka taho, haka aka taho, aka taho, aka yi wannan yaƙin. Yaƙin ya barke tun zuwa 1800 zuwa da 13, zuwa da 14, aka karya Napoleon.
A ƙarƙashin su
A ƙarƙashin Rasha. To su waɗannan waɗanda sun kai haɗin kan nan, su waye su? Ya kamata ai mu san su.
Shida ɗin.
To na farko akwai ƙasar Birtaniya. Kaga ashe Birtaniya ta yi yaƙi da Faransa.
Ingila kenan.
A yau Ingila. Akwai ƙasar Portugal. An gane ko? Ita ce ta biyu. Sannan akwai ƙasar Espanya, Spain ko Spain.
Spain.
Sannan kuma Andalus.
Andalus kenan.
Sannan ko Andalusi. Sannan kuma akwai ƙasar Rasha, tana daga cikin waɗanda tun da an kai musu hari, kaga dole su ma abin da Bahaushe yake cewa kashin baki sai taro.
Su ne ma za su zama Wato Tunda su suka karya wato lagon.
Mun gane wannan? Yawwa.
Suka rage ƙarfin abin.
To sai kuma akwai ƙasar Namsa.
An gane ko?
Biyar.
Yawwa, ƙasar Namsa wanda suke ce ma da Faransanci Autriche. An gane ko? Sai kuma akwai ƙasar Sweden. Sweden.
Shida ta cika.
Kaga shida sun cika. To sai kuma akwai wasu tsibirai na ƙasar Almaniya. Shi yasa suke kiranta ma wani lokaci la guerre de libération, war of liberation. Ma'ana saboda a 'yantar da mutane, Faransa ta zo ta mamaye yankuna, ta zo ta yi abin nan. To kaga wannan haɗakar ta nuna ashe Turawan kansu sun yi yaƙe-yaƙe tun a wancan lokaci. 1800 zuwa kaza, 1800 zuwa kaza, 800 wa.
Ƙwarai kuwa.
Ashe daga baya ne suka gane cin kansu bai amfanar su, sai suka ajiye, sai suka koma suka mai da hankalinsu ga yaƙar ƙasashen Afirka da na Larabawa.
Sai aka yi haɗin baki.
Muna ganewa? Yawwa. Tunda shi Napoleon kin bayan yaƙi ya ci shi 1814 ya gudu. An gane ko? Daga baya ya je aka ajiye shi a wani wuri, sai daga baya sai ya bari sai da ya ɗan huta sai ya gudu, ya sake dawowa ya karɓi jagorancin Faransa ya tada yaƙi. Amma ina, saboda ƙasashen dama sun yaƙe shi, sun ci nasara kan shi, sun san da tana yiwa zai dawo. Kai malam, sai suka sake dawowa kan shi. Ai kwana 100 yaƙin ya ƙare. To da wannan lokaci na da sun ka ƙara karya shi, daɗa dole ya rungumi kaddara ya zamna har ya mutu a 5 ga watan 5 1821. A nan abin da zan ce, ashe Turawa haɗin kansu na ƙarya ne.
Na'am malam.
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ashe kuma Hitler da ya yi yaƙi, ya tayi ya zo ƙasar Rasha ta karya shi a 1900, yaƙin duniya na biyu. An gane ko? Wanda ya tashi 1939 zuwa 1945. Ko ba haka nan ba ne? To kaga ashe Rasha ita ta kara Napoleon, babban jagoran yaƙi na ƙasar Turai a duniya a wancan lokaci. Rasha ita ta karya Hitler, babban jagoran yaƙi na Turai a wancan lokaci.
Wanda ya jagoranci aka ya sa aka yi yaƙin duniya na biyu.
Na biyu. An gane ko? To kenan kaga wannan America da take ƙarya ita ta ci yaƙin duniya na farko, ita yaƙin duniya na biyu ashe ƙarya ne. Rasha ita ce ta shigo ta karya Hitler, tunda shi ya kai mata hari ta fara kwankwasa shi har ta zo ta kawo ƙarshen ganin Hitler. Amma yanzu da yake su suke da technology, suna da wani abu, su suke da Hollywood, su suke da baki. Ka san an ka ce dokin mai baki ya fi gudu. Ƙaryar banza, sun zo sun shiga yaƙi, a ƙarshe sun ce su ne suka ce yaƙi.
Ƙwarai kuwa.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
To wannan kenan. Kenan yanzu malam,
To malam, kafin ku ci gaba, kenan yanzu wannan yana nuna hatta da in ka kamar abin da na fahimta a cikin wannan karatu. Kenan Rasha, me yasa mutane da yawa ba su ji wannan, ba su ji cewa su ne suka ci wato Yaƙin ba, sai Amerika take.
Yaƙi ba.
Kenan wannan ke nuna maudu'in mu da zai zo, tasirin shi al'ilam ɗin.
Al'ilam.
Sun fi su ƙarfi ta ɓangaren ilam ne, shi yasa har abin nasu
Kuma su ka san su ba su damu ba. Ka san dibo, in Allah ya baka ka iya, baka da buƙatar sai ka tallata kanka.
Kanka.
Da kaga mutum na son sai ya tallata kanshi a san shi. Yanzu misali, shugaban ƙasa na wata ƙasa sai ya zo ya ce, "Jama'a, ku saurara ku ji, ni ne shugaban ƙasa." Sarki na gari sai ya zo ya ce, "Jama'a, ni ne sarki." In kana da kuɗi sai ka zo ka ce ni mai kuɗi ne. In ka yi karatu kai ne za ka faɗa ko mutane za su faɗa.
Ina jin wani malami yana raddi ga wani malami ya rubuta littafi kuma ya sanya littafin dole sai ya karantar da mutane.
To ka gani? Kaga wannan ai ba a gaskiya ba ne.
Na'am.
Laraba sun ka ce man qala ana falaysa huwa.
In gaskiya.
Ko ba haka nan ba ne? Wanda ya ce ni ne to ba shi din ba ne. Don kai in kai din ne, wannan ana magana galibi ko? Ba a buƙatar sai ka ce kai ne wani.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata ana fahimta ta.
Za ka bayyana.
To dan haka dai ya kamata a gane cewa ciwon da take faruwa a ƙarƙashin wannan. To kafin mu je gaba, to yanzu ga abin mamaki. America ita ce uwan NATO. To yanzu kuma ya an ka yi
Ita NATO ɗin.
NATO ɗin yanzu take son ta yi jayayya da America a Greenland? Shin wai wannan abin wai da gaske ne ko ƙarya ce?
Kenan da gaske ne uwan natan ce ko ne?
A'a, ba shi ba. Shin wai kariyar da ake son a ba Greenland, shin da zuciya ɗaya ne ko wata wasan kwaikwayo ce, drama ce, abin suke ce ma tiyatar da Faransanci, an ka shirya?
Ɗauke hankalin jama'a daga kan wani.
Tunda ita NATO babban ofis ɗinta yana America, America ita ce NATO ɗin.
Kuma su sun yadda.
To su sun yarda za su mamaye wurin. To kuma wurin cikin Turai yake, kuma ita ko Turai ta ce bata yarda ba, kuma za ta tura makamai da sojoji. Shin da gaske ne tunda da America da NATO, ita America ita ce uwan NATO, kuma NATO wasu mambobi na NATO yanzu na Turai sun ce ba su yarda ba, sun ce za su je su kare Greenland. To shin wai kakana harkar take?
Shine malam ake so a sani.
Saboda ka san mu 'yan bokon mu da sauran waɗanda sun kawaye sai suna ganin kamar mutane ba su gane ba. A'a, ai tarihi baya ƙarya. Ku bar ƙoƙari, shi Bature yana baka abin da yake son ka sani. Kenan cewa su Turawa lahiya lau suke, sun ci gaba, sun yi kaza, sun yi kaza. A'a, ai akwai inda suke da matsaloli. Yasa ba sa gaya muku, ko kuma yasa ku ba kwa bincike ku san matsalolin da suke ɗauke da su? Ya kamata mutum ya sa abin da yake yi. Yo, abin da zan ce malam, shi tsibirin Greenland, abin da yake faruwa, ni ba ina faɗin abin da kamar nake cewa dole kowa sai ya yarda da shi ba. Idan baka ga an yi yaƙi ba, an kashe sojoji, ma'ana idan ba Amerika ta kawo hari ba, sojojin Turai sun mayar da martani, an yi kashe-kashe, to wannan yaƙin ba yaƙi ba ne, wasar kwaikwayo ce.
Ba na gaskiya ba ne. Wani abu ake so dai a ɗauke hankali.
Yawa, menene yake faruwa? Menene yake faruwa?
Shi
Shi Greenland yanki ne wanda kankara ta masa yawa. An gane ko? To amma masana sun ce ƙarƙashin ƙanƙarar wannan yankin yana da nau'i na arziki kala-kala sun kai kusan kala 24, ma'adanai a ƙarƙashin wannan yanki.
Akwai lauje cikin naɗi.
Muna ganewa? To amma shi yankin bai ƙarƙashin NATO,
Bai ƙarƙashin Haka, na'am.
bai ƙarƙashin America. To yanzu kuma ana yaƙi ne kan neman arziki. To yanzu su Turawa, tun da ƙasar Denmark ita ta mishi mulkin mallaka.
Haka, na'am.
Yanzu shi Trump ya faɗi wata magana. Ya ce dalilin da yasa za su kai hari su mamaye wannan yanki, ya ce suna ganin irin wannan ƙarya da suka saba, jagororin wannan yanki 'yan ta'adda ne.
Kamar yadda aka yi wannan ƙasar.
To ba haka an kai Saddam ba, an ka ce ɗan ta'adda ne?
Ƙwarai kuwa.
A ya aji makaman kare dangi.
Ko shi.
Ba haka aka ma Gaddafi ba, aka ce ɗan ta'adda ne, yana sayan makaman nukiliya, yana waye, yana waye. To yau ma shi ma diba a Turai ɗin ma an ce jagororin waɗannan yankuna.
Malam, wannan ita ce al'adarsu. Kenan kafin su yaƙi mutum ko su yi mai su ci mutuncinsa ko kuma su yi abin da dai za su, sai sun kawo wata isha'a.
Yawwa, dama ai
Sun kawo wani abu da za su yaɗa na ƙarya, su ɗauke hankalin mutane, su ɓata mutum.
madalla. Kuma saboda al'ummominsu, su bugar da hankalin al'ummominsu, musamman saboda a samu 'yan majalisa su yadda da abin don ya zo da sauƙi.
Hankalinsu. Al'umma. Ƙwarai.
Ko da 'yan majalisa ba su yadda ba, za a yi din. Yanzu kaga ai Donald Trump da ya tsoke shugaban ƙasar Venezuela, Ai ba tare da 'yan majalisa ba ya je wannan aikin, kuma an yi an kare.
Da abin da ya faru. An yi
Kuma yanzu su 'yan majalisar da ake cewa za su ɗauka mataki, wani mataki suka ɗauka? Tsige shi suka yi?
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba su yi komai ba.
Har yanzu kaga kuma malam suka dinga yaɗa kafin su ɗauke shi, ai an ɗauki lokaci da yawa, sai a ce gashi aka tuhume shi da abubuwa daban Yawwa, sannan Sai a je a ɗauki bidiyo a shirya shi, sai a ce ga wasu na 'yan ta'adda mutanensa cikin ruwa.
Na tallar ƙwaya da kuma safarar makamai. Haka.
Sai an zo za a abin nan, za a wuce, sai a nuna gashi sun harbo wani jirgi ya yi bambin, duk kuma na ƙarya.
Haka, a'a, yo ya suka yi Iraki? Ai su da kansu suka zo suka nuna cewa yaƙin Iraki ƙarya suka yi masa Saddam. Ai Colin Powell, an gane ko? Ai shi da kanshi sai da fito ce ƙarya ce, duk waɗannan bidiyon da maganganun ya ce suna suka tsara su. Kenan ni abin da nake mamaki ga 'yan boko mu malam, ya ƙaryar waɗannan mutanen take bayyana so ɗai, so biyu, so uku, kuma ku dame mu da cewa dole sai mun yarda da abin da suke faɗa.
Ƙwarai kuwa. Kuma duk in
Saboda ku suna ɗan muku ne. Tunda mutanen Rasha sun yi wani karin magana suka ce duk ƙaryar da ƙarƙashin ta kake ci ba za ka iya ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Ku kun san da mutanen nan azzalumai ne, saboda suna ɗan muku a hallaka al'umma ku, shi yasa kuke yarda da su, ko kuma me dalili?
Domin duk barna an ta zo ƙarshe sai sun dawo sun yi nadama akan ta.
Kuma su nuna cewa sun yi kuskure, tunda Obama ma sai da ya to ya ce babban kuskuren da ya a mulkin sa shine kashe Gaddafi. Bayan kuma tare da su aka yarda aka ɗauki yo wani kuskure kai kai da shugaban ƙasa, ka yi karatu, ka san komai, ba kuskure ne kai ba, ta kama maka dole ne ka yi niyyar aikatawa sai ka aikata.
Ƙwarai kuwa.
Muna ganewa? To wannan kaga ya kamata kenan bibiyar siyasar duniya ta yau.
Yana da
Shi zancen Greenland ba yaƙi ba ne wanda Turawa yau suka fara tsakankanin su. Ita kanta America ai mun taɓa bayanin lokacin da tana ƙarƙashin mulkin Ingila, ai Faransa da Spain su suka taimaka musu aka yaƙi sojojin Ingila har America ta samu 'yancinta.
Kenan kaga ashe yaƙi tsakankanin su ba wani sabon abu ba ne. Kada ka zo ka ce muna kaza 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 saboda kuna rena hankalin mutane.
Gaskiya.
To mu dawo kan wannan qadiyya, malam.
Kuma kenan malam, idan mutum ya samu ya nutsu, sai ya gane rayuwar da suke yi ita ce rayuwar dabbobi. Mai ƙarfi ya danne
Mara ƙarfi, qanunul ghab.
Rayuwar jahiliya.
To.
Na'am.
Yanzu mu dawo game da Greenland.
Na'am.
Yanzu shi za mu yi bayani kan Turai da kuma ita America.
Na'am.
Mu ɗauki Turai, mu ɗauki America.
Na'am.
Su America sun ce suna zancen demokratiya. Shi Donald Trump ya fito ya ce kai, wannan tsibirin za su mamaye shi, ce saboda suna tsoron Rasha ko China su mamaye wannan tsibiri. Ka ji maganar da ya faɗa ko?
Na'am.
To, ina zancen demokratiya kuma?
Mulkin jama'a suke cewa ko?
To kuma sun ce Rasha ba ƙasa ce ta gari ba, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce ta mamaye Ukraine, ko ba haka nan ba ne?
Haka.
Alhali ko Ukraine tsohuwar jiha ce ta mi? Ta Rasha. To su ga su yanzu suna son su mamaye Venezuela, suna son su mamaye wanga tsibiri na Greenland, kuma suna zagin Rasha a yaƙin Ukraine. Kuma ku yan boko namu kuna zakkuwa kuna cewa a'a, a yi Rashan nan azzalumai na. To yanzu shi wanga abu da America za ta yi, mi za ka ce muna?
Magana ta ƙara dawo.
Ɗai kenan. Magana ta biyu, ita ƙasar fa tana da yancinta, tunda Denmark ta bata yanci, kuma an yi siyasa an zaɓi mi?
Shugaba.
An zaɓi shugaba. To prime minister ne gare su, jiya ma na gan shi ya fito ya ce su ba sa buƙatar mu'amala da America kuma su yarda da America ba. Ina zancen demokratiya? Wanga mutane ne suka zaɓe shi, 'yan ƙasar shi sun zaɓe shi. Shi ya fito ya ce bai yarda ba, 'yan ƙasar shi ma an yi wani abin nan jan ra'ayi, na gane shi a France 24, kuma sun nuna ba sa so. To kuma yanzu America ta ce za ta mamaye su. Ina zancen kuma demokratiya? Ku da kuke mana zancen Turawa demokratiya ce suke yi.
Su kaya ba yin ta suke ba.
Kenan kaga dibo yaƙin Ukraine sun tafka asara da Turai da America. To ina ne za a rage asara? Shine yanzu irin su Venezuela a mamaye, irin su Greenland tunda akwai arziki a mamaye, nan za a fitar da arzikin da aka yi asara a wancan a Ukraine.
A
To kuma mai yiwuwa, kana ji ko, ita America tana son ta rage asara a can. Su ita ma Turai tana ganin ta kashe kuɗaɗe masu yawa babu riba. Kenan ita ma tana son ta samu wannan tsibirin ta amfana da shi. Kenan sai ta ɓarke tsakankanin su. Ko kuma a'a, son na aka yi aikashe mu raba, amma ita America in ta yi barazanar za ta mamaye. An gane ko? Sai su Turawa sai su turo irin su Faransa, irin su Denmark, irin su Ingila, sai su dawo su kawo sojoji, sai su ce ba su yarda ba tunda ai cikin Turai take.
su ma su ce ba
Ka fahimta? Saboda ai gaugawa tare yankin kan Rasha ta mallake shi da China. Idan in NATO ce ta mallake shi, da NATO da America uwa ɗai uba ɗai, abu guda ne. NATO ita ce America, tunda America ita ce jagorar. An gane ko? America kuma ita ce uwan NATO. To mi an kai kenan?
Kura ta ci kura kenan.
Me to kaga kenan in suka tado wannan barazana, kaga sai a ce ai tsakankanin su ne.
Ƙwarai kuwa.
To tunda an ce tsakankanin su ne, kaga Rasha ba ta magana, China ba ta magana, sai a tsaya ai kallo. In an yi yaƙi, to tabbas in an kashe sojojin wa junansu, to tabbas haka ne, kowa yana son ya samu inda zai rage asara.
Asara.
In ko ba a yi yaƙin ba, kawai ciwa-ciwa ce. Dan dai ka China da wani ya shigo ya magana da shi a ce to ga sunan za su fafata, ana dariya. Siyasatu tala'ub bil uqul, manipulation de l'esprit.
Na'am.
Mind manipulation. An gane ko? Kenan suna son su yi wasa ne da hankulan mutane, wuf, sai a game yankin. Shikenan arzikin nashi sai a zo a rinka kwasa. Ka ji asalin wannan siyasa ta Greenland, duk ƙaryace-ƙaryacen banza na su kama mutane. Qadiyya guda ce take nan tana dawowa. To ina mai cewa ba arzikin ƙasashe da suke ji sata ba? Ina mai cewa mulkin mallaka da suka zo suna son su kai mutane gaba ne?
Su raine mu ko?
To rene. Rene ko reni. An gane ko?
Allah shi shirya.
To, akramakallahu.
Wato malam, waɗannan mutanen namu Allah ya shirya su.
Amin, amin. Wallahi.
Su dai a daɗaɗa ma arna.
Yau kuma wani ne yana yi akan jahilci.
Daɗi arna.
Wato ka san wani abu, wani wallahi a jahilci yake. Saboda shi bai karanta tarihin Turawa ba. Wani kuma shi ƙarƙashin nan yake samu. Kenan dole na ya nuna malaman nan ƙauyawa na, malaman nan suna ga goyon bayan 'yan ta'adda, suna ga ƙara mazauna zaman banza a cikin al'umma, suna ma mutane wa'azi, suna musu caji, ana kabbarori, ba aikin komi. Shi kenan ba. Ko abin da ake cewa kenan.
Allah ya samu dace.
Ina fata an fahimce ni. To Allah subhanahu wataala ya muna kariya. To don haka wannan tsokaci ne game da ittifaqiya ta Sykes-Picot da tasirin ta game da ƙasashen Larabawa, da kuma wannan hari da Donald Trump yake son ya kawo a Greenland, Da kuma shin hakikatan gaskiya ne ko wasan kwaikwayo ce, kuma me dalilin da yasa su suke son, America take son ta mamaye irin waɗannan tsibirai saboda ta samu ta ga ta da koma tattalin arzikinta.
Kenan malam, idan abu ya tabbata, wannan abin ya tabbata da gaske ne na matsalolinsu har suka kai su yaƙi juna. To dama ita ƙarya in ta zo ƙarshe, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana sa ta rikice, kowa ma ya ce faɗa za ta yi da shi.
Haka, haka.
Tunda yanzu ai kwanaki nan a ƙasashen mu na Afirka ya ce zai yaƙe mu, yankin Najeriya da sauransu.
Haka.
Yanzu abin kuma ya koma har can. Yana ganin ƙarfin shi ya kai, tunda ya kai harin ai bai fasa.
Haka, haka.
Kenan wataƙila idan Allah ya yi, wataƙila ƙarshen ta ne ya zo.
A'a, shi yanzu abin da muke kallo, za mu kallo ne mu gani in yaƙin zai tashi ko ba zai tashi ba. Tunda sun so su raba China da Taiwan, har yanzu yaƙin bai tashi ba.
Bai tashi ba, ƙwarai kuwa.
Sun so su tada yaƙi tsakanin China da Japan, har yanzu yaƙin bai tashi ba. Sun raba Koriya biyu, ta kudu da ta arewa, amma dai har yanzu dai yaƙin kuma tun lokacin da ya tsaya bai tashi ba.
Kuma abin ba su ci nasara Ɗaya daga ciki ya zama musu ƙarfin ka.
ba. Ba su ci nasara ba. Yawwa, kamar ma'ana dai har yanzu sun kasa mamaye su, dole su ba su lahiya. To yanzu kuma su Laraba suna nan ana ta buga kawunan su da kuma ƙasashen Laraba. To tana yiwa yanzu lokaci ne wanda zai kai gare su. Idan Europe ta yi yaƙi da America, wannan shi zai iya sawar Europe ta ruguje ta samu matsaloli, kuma wannan shi zai iya sawar ita America ta fara ƙara samun rauni, tunda ta fara faɗa da waɗanda take turawa gaba a wajen yaƙi. Kenan shi kenan ƙarshen mulkin Turawan Yamma ya fara zuwa ƙarshe.
To Allah ya nuna mana.
Amin, amin. To, malam, sai mu zo mu bar wannan nukta saboda lokacin mu yana tafiya kuma ba mu shiga cikin maudu'in mu ba. Shine abin nan, daga cikin asliha, tunda cikin ƙarƙashin mulkin mallaka ne muke ɗaukowar makaman da ake yakar addini. Mun ɗauko ana yakar addini da addini, ana yakar addini da siyasa, jagoranci kenan, ta kuma ana yakar addini da tattalin arziki, as-silahul iqtisadi, bayan as-silahud dini da as-silahu as-siyasi. Yau kuma sai za mu ɗauki as-silah al-i'lami. Shi al-i'lam, malam, kalima ce wadda asalinta daga alima ya'lamu. An gane ko? In an ce alima ya sani, ya'lamu yana sani. To a Larabci ana ƙara alhamza saboda waɗansu manufofi, ba manufa guda ba.
Daman suna daga cikin hurufin ziyada.
Hurufin ziyada ana kawo su don saboda wasu manufofi, ba manufa guda ba. To in an ce a'lama, kaga ya tashi daga alima. Alima ya sani, a'lamahu ya sanar da shi, kenan yayi ta'addi bil hamza.
Bil hamza, na'am.
Duk da yake ita alhamza tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Shi ko i'lan daga alana ne, shine wato abin da an ka bayyana, alanan kenan shine a zahiri. To kaga a'lana an bayyana shi. Kenan akwai alaka tsakankanin su.
Hunaka farq bayna al-i'lam wal i'lan.
Yawa, wasu sun ka ce da i'lan bin nun da i'lam bil mim duka ma'anar su ɗaya. Amma idan muka diba tun asalin lugha ba ɗaya ba ne. Tunda waccan daga sanarwa ta take. Ita ko shi ko wannan mi bayyana abu a fili. Kaga a'lanahu ya bayyana shi a fili. A'lamahu kuma ya sanar da shi.
Kwarai kuwa.
Shi yasa kenan a'lana yu'linu i'lanan. Shi ko wancan a'lama yu'limu i'laman. To shi yasa galibi ma shi kamar i'lan in sun kashi da Larabci, galibi sun yi amfani da shi wajen tallace-tallace, kamar yadda za a tallata waɗansu kaya. Amma an ce i'lam ya zama media, kamar gaba ɗaya kenan, kamar TV da radio da internet sun zan i'lam. Amma an ce i'lan publicité, yawa, da English kuma suna kiran shi advertisement.
Da Faransanci
An gane ko? To shine wato kamar tallatawa. Shi wannan kafafen yada labarai ana amfani da su don saboda yakar addini. Muna da TV, tana daga cikin i'lam. Mass communication da suke kiran shi. Akwai TV ko tele, akwai radio, radio, akwai internet ko internet. An gane ko? To waɗanda dai su ne mafi Yawa, shi ai yance internet duk ya haɗa duk abin da a ƙarƙashin shi.
Abin da ya shafi Facebook.
In kuma an ka ce rediyo, galibi ya shafi shi rediyo wanda akwatin rediyo da aka ce akwatin rediyo wanda ake saurari. In kuma TV ne wanda ana kallon ta. To wannan hanya ce daga cikin hanyoyi na yakar addini. Ana amfani da su don a yaƙi addini, kuma musamman addinin Musulunci. Saboda su Turawa akwai lokacin da suke mantawa da saɓanin da ke tsakankanin su. Wani sai ce, to ai me yasa suke haɗa kai Don su yaƙe mu alhali suna da saɓani. A saboda shi musulunci shine barazana gare su gaba ɗaya. Shi yasa suke kiran shi al'aduwul mushtarak, l'ennemi commun, ma'ana maƙiyi ne nasu gaba ɗaya maƙaryata. Kenan gara a haɗe kai a ruguza shi, sannan in ma saɓanin su zai tashi wa junansu, ya tashi wa junansu. Tunda ai in ka ɗauki yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ai Turai ne suka yi shi, su suka jagorance shi. To kai kana cewa kansu haɗe shike, in akwai kansu yana haɗe suka yi yaƙin na ɗaya na duniya da na biyu? Sannan in kansu haɗe shike, ya an ka shi Napoleon yayi yaƙi ƙasashen Turai?
Ƙwarai ko, kafin a karya.
Sannan in kansu haɗe yake, ya an kai 'yan Protestant da 'yan Katolika suka yi yaƙi a Turai, suka kashe dubban junansu? Da Allah ku daina wasa da hankalin mu ku
Yanzu ma gashi tana nuna yanzu abin da
Gashi nan kuma yanzu America da NATO.
Eh, da kuma Rasha da Ukraine duka ai Turawa ne.
Turawan ne kuma yanzu. A'a, gashi ai yanzu da Turai da America ra'ayinsu ya samu saɓani, suna son su abun ga junansu. To al-i'lan malam, ko al-i'lam, mu ɗauke shi dai media. Rediyo hanya ce ta yakar addini.
Ta hanyar saurare kenan.
TV To da TV tana gaban rediyo, amma shi rediyo shi aka fara da shi kafin TV ta shigo. To yanzu da internet ta zo, sai ta zan ita ce uwa. Saboda mi? Saboda ita internet yanzu labaran TV ana ɗora su a internet, labaran rediyo ana tura su a internet, ana tura su a internet. Kenan sai internet ta zan yanzu ita jami'a ce.
Ita ce a amma.
Yau a am. To amma ta yaya suke yakar addini? Saboda wani ba zai iya gane, ka san wani shi yakar addini hanya biyu gare shi. Akwai a fito karara a zagi addini, a soki addini. Akwai kuma a'a, hanya indirect. Ka san akwai direct, akwai indirect, kuma direct ko indirect.
Larabawa suka ce sai an yi zigzag.
Mubashir ko ghairu mubashir.
Na'am.
Yanzu misali, wanda adda wayo bai zuwa yaƙi abu kai tsaye, saboda ya san ba za a karɓa ba. Dama hanya ce ta shedan.
Shedan.
Bai zuwa ya ce muku karɓi ƙarya, sai ya ƙawata maka shi. Haka Allah ya faɗa: wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Sai an ƙawata maka ƙarya. Dama ita gaskiya ba ta buƙatar ƙawatawa, amma ƙarya wato maudu'i ne, maudu'u ne Qur'ani, wasailu shaytan fi tadlil bani al-insan. Sai ka ɗauke shi kawai kamar da shi maudu'i, hanyoyin da shaidan ke bi wanda halakar da ɗan adam. To kuma shaidan kin yanqasimu ila qismaini: akwai shaytanul ins, akwai shaytanul jin.
Shayatin al-ins wal jinn.
Muna ganewa? To dole na sai an bi musulunci sun fahimci ba a yakar shi. Yanzu kaga misali, da yawan mutane ana yakar addini ta hanyar kafafen yada labarai. Musamman mafi yawancin yaƙin ba kai tsaye yake ba.
Ƙwarai gairu.
Amma bari in ba da misali. Mu ɗauki rediyo. Me yasa Turawa suke ta ƙoƙarin a ƙauyukan Afirka ai ta buɗe rediyo rediyo? In ka dibi BBC, ta game duniya. Fiye da shekara 50 BBC take yada labarai. Haka ne ko ba haka ba?
Haka, kuma da wani yare ba da ba nasu ba.
Da ba nasu ba. Deutsche Welle tana yada labarai Jamus, Almai. Me yasa ta shigo? Faransa ta buɗe ɗan, ita ce ta ƙarshe ƙarshen su. America, DW.
Jamus.
Jamus da VOA, Voice of America, duka suna nan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu duka waɗannan kafafen yada labarai, musamman lokacin da wannan rediyo ne ke da ƙarfi, an yi shi ne don saboda a yaƙi addinin musulunci. Wanda kuma shi yasa Saudiya ta yi gaugawa zamanin Malik Faisal suka buɗe Iza'atul Qur'an, suka buɗe gidan rediyo na Qur'ani na duniya.
Masha Allah.
Muna ganewa? Wanda kuma 'yan kishin ƙasar Afirka suka yi ƙoƙari, su kuma suka buɗe a nan ƙasar Gabon, aka buɗe a babban birnin Libreville, aka buɗe gidan rediyo na Afirka, wanda ƙarshe kuma Gaddafi ya ɗauki nauyin sayan gidan rediyo saboda ya yaɗa manufofin 'yan Afirka, saboda su waɗancan Turawan sun ƙwace. Yanzu kuma na ga a ƙarshen da kwanakin nan za su fito masa da sabon tsari, saboda wurin ya tsufa kuma ana buƙatar a can sa masa abubuwa. To ba mu san da yadda abin yake ba, waye zai ɗauki nauyin, waye ɗauki nauyin, ya ake ciki, Allah shi bar maka shi sani. Ala ayyati hal malam, in ka dubi gidan rediyo har yanzu, su BBC da su RFI da su wane ne, c'est vrai ana yakar addini kai tsaye, amma ba kai tsaye ba. Galibi kamar wanda ake yakar addini a fakaice ya fi yawa. Sai ka ce kamar kashi 90 ko 85 cikin 100, 90 kenan percent, ko kuma 80, 80,
80, 80.
A 80 da 10.
Oh,
90% ko 85.
To shi ke.
Eh. Cikin 100. To duka ba kai tsaye ba ne. Zan dan ba da waɗansu misalai. Yanzu kaga misali, za ka ga an yi Shirye-shirye na karkara. Shirye-shiryen nan na karkara, babban manufarsu shine al'adodinmu da muke riƙe da su na gari, da addininmu da muke riƙo da shi, ya za a yi a yi shiri wanda za a soki addini amma a ciki, amma a fakaice. Sai a ce shirin barin 'ya'ya mata su yi karatu, manufofin 'ya mace ta yi karatu, ya za a yi 'ya'ya mata su yi karatu su zan likitoci. Ai mace ta zan likita abu ne mai kyau.
Ko kuma a ce ga matsalolin aure da wuri da aka yi wa mata a karkara.
Misali. Yawa Yawa, suna abin nan. Wata an yi mata aure ta gudu ta zan karuwa, an yi mata auren dole ta zan karuwa. Mu ba mu ce ai auren dole ba. Wata an yi mata aure ta gudu ta bar duniya. Wata an mata aure ta gudu, Turawa sun riƙe ta har ta je Turai ta yi karatu, yanzu ta zan minista.
Wata an mata aure da wuri, gashi ciwon yawan fitsari.
Yawwa, ya kama ta. To duk waɗannan menene ake son a kai gare shi?
Ana so a yaƙi addini.
To addini ne ake yaƙa saboda al'adodinmu na gari.
Na'am.
Misali, sai a zo yanzu, misali, duk wannan abubuwan da ake faɗa, a ce namiji, yarinya ya 15 ko 14 an yi mata aure ko an hana ta karatu. Yanzu abin tambaya, can da muna da mata har ministoci duk ƙasashenmu na Afirka. In ka tafi galibi zaka iske mace minista ta kaza, ta kaza, ta kaza. Kuma lokacin da an kasa ta boko tun can da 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 ne, yanzu har ta zan profesa. Wane ne ya tallata manufofin Turawa da iyayenta sun kabar da ta yi karatu?
Gaskiya.
Babu wanda ya hana. Amma saboda ana son a nuna koko, sai kaga an yi abin nan, wani malami an zo za a buɗe gidan likita, ya ce haramun ne. Mutane suna ta mutuwa, sai da mutane suka gaji suka yi bore, sai aka bari, sai aka buɗe gidan likita. Kenan malamin bai ta da ni
Ba da imani.
A bai da imani, kuma bai san duniya ba. In aka bi shi ba gidaje ne zai halaka mutane.
Ko ga sai da aka gama mutuwa saboda ba gidaje ne bai gane.
Yau bai gane inda duniya ta sama gaba ba. Kenan waye ya gane inda duniya? Bature. Kenan malaman nan ku daina sauraren abin da suke faɗa. To wannan kaga yakar duk mafi yawancin program da ake yi da suka shafi karkara, in ka saurare su zaka gane yakar addini ne ake yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Zaka ga misali an gwado wani mutum yana ladanci, matashi yana ladanci, sai ya haɗu da wani mutum, sai ce mai menene kake yi? Sai ce mai to ka daina wannan aikin. Sai ya ɗauke shi sai kai shi Turai. Yanzu mutumin da ya je Turai ya yi karatu, yanzu ya dawo ya zama minista. Da ya zauna a ƙauye shina Allahu akbar, Allahu akbar, da haka zai mutuwa matsiyaci.
Kenan ana nuna ya mutum ya
Mun gane wannan da kyau. To don haka wannan muna ba mutanenmu kiluluwa ne, an gane ko? Makullai kenan. Daga wanda zai san kiluluwa ba kile da Faransanci na makullai ne na su gane wace manufa ce ake son a cimma ƙarƙashin wannan.
Kenan gazul fikri.
Al-ghazwul fikri. Sai mu zo zuwa ga TV. Yanzu in ka dibi TV, musamman da suka san nasu, ba a da yawan al'ummomin ba sa jin yaren su, ko Faransanci ko yaren English. Galibi mutane ba sa jin waɗannan yarukan. To yanzu ya za a yi? Kaga BBC da rediyo ce kawai, yanzu kuma ai suna yaɗa labarai yanzu ta TV.
Ana gani.
Gidan rediyon America da baka ganin su a fili, yanzu kuma a TV ma suna yaɗa nasu. Haka gidan rediyon Faransa, zaka ga an gwado inda ake yaɗa labaran. Kenan menene yake nunawa? Saboda an gane cewa intanet tana da tasiri, yaɗa labaran ta intanet yana da muhimmanci. To yanzu sai suka ga a'a, wannan bai isa.
Kuma sauraron ma yanzu kallo ana sauraron ya fi
Ya fi tasiri bisa ga kawai sauraron kawai zalla.
Kwarai.
Yanzu me suka ɗauka? Sai suka ɗauki kuma yanzu wani abu na biyu, malam, yanzu sai a ce to bari a buɗe kafafen yaɗa labarai a yankunan mu da yarukan mu. Yanzu in ka dibi irin su Arewa 24, in ka diba kaga dai da yaren Hausa ne galibi.
A yankin.
Na biyu, an gane ko, a yankin Hausawa ne. Sannan kuma an nemi abubuwan da sun yi tasiri kafin zuwan gidan TV, tun da kaga fina-finai na drama sun yi tasiri tun kafin ma zuwan wannan Arewa 24.
Da su ake
Ta yanzu me zai hana a yi amfani da wannan dama? To amma in ka dibi shirye-shiryen su, baka cewa duka sharri ne, ko ba haka nan ba ne?
Haka ne.
Amma yanzu mene ne? Ta yi ka duba ka gani, mafi yawanci al'adodi na addini su ne ake yaƙa, amma a fakaice. Kaga kowa ya san kayan da muke sawa, hula da manya-manyan riguna. Amma idan za a sa fina-finai na karkara, in sai kai ta ganin ana sawa irin zane-zanen da aka yi irin na abin nan, ar-rusum, rusum da ake yi irin wannan kamar fina-finai waɗanda ba na mutane ba ne masu rai, na hoto.
Oh, abin nan cartoon.
Yawwa, to wannan abin yanzu suna yin shi, sai ka ga Hausa ake yi, amma kayan da suke sakawa ba na Hausa ba ne, na Turawa ne. Ka dubi sutura su, sai kaga an gwado mutum da wata t-shirt, an gane ko, wata ƴar budurwa da skirt, sun je wajen wasa, Bakin Yawwa, ga yara.
Kenan wannan ga yara ke.
Me ake so? Ko ba ga yara ba, Hausa ake yi, amma Aƙidar da al'adun na Turawa ne ake isarwa, amma da yaren wa?
Al'adun.
Da yaren Hausa. Wanda duk yake so ya kalla ya gani.
Malam, ban da wannan, yanzu ai akwai Hausa India da Hausa duk wani fim za a shiga shi ana magana, amma Hausa yare ake Hausa.
Na fahimta, kamar a fassara shi ko? Shi wannan ai al'adodin mi? Al'adodin Indiya ne. Dama an san ai tun da jimawa kafin a yi fina-finan Hausa, ai Indiya da ita ce ta mamaye.
Kwarai kuwa.
Tunda ai su kansu 'yan Hausan ma ai suna ɗauko waƙe-waƙen Indiya su mayar da su da yaren Hausa. Amma abin da nake son na ci, shi in Indiya in fassarawa ne za a yi, ai an san fassara ce ko? To amma yanzu fim wanda yake ba mutane ba ne, zane ne. To amma kuma sai a gwado mutum ɗan ƙasashen Hausa yana yin basketball, ya sa kayan Turawa. A gwado 'yan Afirka, ƙasashen Hausa da skirt, jikinta a fili, ta sa skirt, ta sa T-shirt, tana yin magana da yaren Hausa. Kenan kaga yaren na Hausa ne, amma hoton yana isar da saƙon Turawa ne.
Kwarai, haka ne.
Ga kuma su fina-finan na Hausa da ake yi, wannan fim na kaza, wannan fim na kaza, wannan fim na kaza. Duka waɗannan me ake nufi? Ku tashi daga waccan tsohuwar rayuwa ta riko da addini, ta riko da al'adodi. An gane ko? Don ku kama wannan sabuwar rayuwar. Yanzu kun waye, kun wuce wannan tsarin.
Kwarai. Kuma malam, bugu da ƙari shine yanzu waɗanda suke irin da ake kallo da kafin zuwan waɗannan fina-finai na Hausa ma a ce ana kallon fim da wani yare na gida haka.
Na'am.
Da ai da Turawan ne, Amerika ne, Indiya za a yi ta kalla ko da sauran dai. To amma duka al'adunmu suna nan, lulluɓi ne, mace ta shiga ta ƙwarai, babu, saboda mai kallo baya ganin wannan shine, wannan daban, ni daban. Amma yanzu da ya dawo wanda yake irin magana da yarenka shine yake wannan shiga, to sai kamar ya ba da dama.
Tatawur, ai shine tatawur kin. Ai shine tatawur. In can da suna sawar dama, ai a lokacin da suke yin fina-finan na farko, ai dama suna son su isar da saƙo, kamar saƙon su ne da su 'yan fim suke isarwa. Suke tsarawa, suke da manufofinsu. To yanzu kuma a'a, kuɗin da ake zuba musu, saƙon Bature ne ake son su isar. Shi ko Bature yana da nashi dokoki da sharuɗa a lokacin da ya zuba kuɗaɗen. Wannan shi ne. Sai abu na ƙarshe, internet, tun da yanzu mun yi zancen TV, in ka dibi yanzu fina-finai na TV dai galibi, sai kuma na internet. Ita internet uwar fasadi ce. An gane ko? Shi yasa yanzu zaka ga 'ya'yan musulmi da dama wanda sun kai, musamman waɗanda suka yi zurfi cikin boko, idan iyaye ba su kula, kana nan baka sani ba sai ɗanka ya kafirta. Saboda yanzu da Faransancin da Ingilishin, an gane ko, suna ta yaɗa aƙidar ta babu Allah. Shine suke kira da Faransanci nihilism ko nihilism da Ingilishi. Wato nihilism aƙida ce wadda bata yarda da akwai Allah kwata-kwata ba. To yanzu kaga da Bature sai ya taso daga Turai, sai ya zo Afirka, ko sai ya taso daga Turai ya je ƙasashen Larabawa ya koya muku Turanci. An gane ko? Sannan kuma mi?
Ya shigar da aƙida.
Ya shigar da aƙidar. To yanzu abu mai sauƙi, ƴaƴanku suna nan suna koyon Turanci, da shi ke zuba kuɗi a karantar da ƴaƴanku Turancin ko Faransancin, ko mu ce Turancin Faransa da Turancin Ingila. To yanzu an nuna muku cewa in baka yi Turancin ba, ba za ka rayuwa mai kyau ba. In baka yi Turancin ba, ba za ka yi nasara a rayuwarka ta duniya ba. In baka yi Turancin ba, ba za ka samu aiki ba. Yanzu da Bature ke zuba kuɗi a bar yaro ya yi karatu, yanzu kai ke sai da gonarka da gidanka ka biya kuɗin bokon ɗanka. An gane ko? To yanzu tun da kun iya Turancin, to ƴaƴan naku abu ne mai sauƙi, daga America, daga Faransa, daga Germany, sai a yaɗa aƙidar babu Allah, sai su sai data ko mu ce credit da kuɗinsu cikin ɗaki. Sai su karanta, sai kaga ɗanka ya daina sallah, yana ce maka kai wannan duke-duken nan da aka yi wa wani abincin aljanna da hurul ini, c'est des histoires, labarai ne kawai, asatirul awwalin, mu ba za mu ba da nan baba kawai wannan, baba ka share wannan, ni ba ni ba wannan. To yanzu da yawan 'yan boko ƴaƴansu suna fama da Bai kai shi Islamiyya ba.
Tunda bai kai shi makarantar Islamiyya.
Kuma ko ka kai shi Islamiyya, kana mai addu'a. Saboda mi? Saboda yanzu dubarar da suke bi, ya za a yi a yaɗa ilhad. Su kansu Turawan, ai cikin Kiristanci akwai Allah, cikin Yahudanci akwai Allah. Su kansu yanzu wannan aƙidar ta nihilism tana nan da 'yan naturalism waɗanda sun ce babu Allah, kamar ɗabi'a ita ce Allahn kanta, ita ce take sarrafa kanta da kanta.
Nature.
Yawwa, nature. An gane ko? To kenan magana ta riga ta ƙare. To da yawan 'ya'yan 'yan boko da manya-manyan nan, wallahi yanzu ba ka da labari sai ɗanka ya zan arni, kafiri, Ka fahimta? Baka da labari. Ya daina sallah, ya ce maka cikin waɗannan sit sit kin yanzu ana ta ya nuna musu ga yadda za a yi a nuna babu Allah, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi a yi kaza. Don haka waɗannan kafafen yaɗa labarai suna daga cikin manya-manyan makamai cikin sauƙi kuma kaga bature bai zo ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kuɗin ku kai ka kai ɗanka ka biya mishi kuɗin boko ba da kuɗin bature ba, sannan kuma shi zai ba da kuɗi ya sai data, kuma ya sai salula daga gare su, kuma ya ta ya shiga cikin wani shafi kuma ya siyo ma kanshi kafirci. Kaga shi kenan yaƙi ya zo da sauƙi, intahatil mushkila. Shi yasa masu koyon yanzu fasadi da dama, yadda ake kashe mutum, yadda ake yin ta'addanci, yadda ake kidnapping, yadda ake yin luwaɗi, yadda ake kaza, yadda ake nuna babu Allah, yadda ake kaza, yanzu dai ya zama mai sauƙi gare su.
Da ake sace kuɗaɗe.
Yau yadda ake sace kuɗaɗen al'umma, yadda ake sace kuɗaɗen mutane, yadda ake shiga kai dai gashi nan duk wani nau'i na fasadi yanzu turawa sun huta, da kuɗin mu za mu sai abin da zai hallaka mu. To wannan hanya ce babba ta yakar addini, kuma suna kashe makudan kuɗaɗe, ba wai don suna ƙaunar mu ba ne za su kashe kuɗaɗe makudan biliyoyi, a'a, saboda su yaɗa manufofin su ne. Kuma dole in mutum na da imani ba za a ci nasara akan shi ba, amma da an raba shi da addinin musulunci to shikenan duk abin da ake so da shi, ko kuma da ya zan fasiki ga imanin amma bai da ƙarfi, to kaga yaudarar shi da kuma mallakar shi abu ne wanda yake mai sauƙi, saboda bai tare da ƙarfi, alquwa al'ilahiyya ar-rabbaniyya. Shikenan ya zan dan kallon fina-finan batsa, ya zan dan kallon luwaɗi, ya zan dan kallon duk wani shashanci, bai da lokacin damar yin sallah, ƙwallo ta ɗauki hankalin shi, mawaƙan duniya sun ɗauki hankalin shi. Irin wannan bai tsaya yi sallah ba, ya za a yi da shi za a gina al'umma ta gobe? Sannan kuma da shi wanda bai roƙi Allah ba, kowane irin sharri zai iya samun shi tunda bai da alaƙa kyakkyawa da ubangijinsa.
Malam, kafin ka rufe shirin, ina so in kawo wani abu da za ka tattauna mana akai.
Na'am.
Akwai babban malaminmu ya koyar da ku, kuma mu Allah ya yi darban mu mun je mun same shi a ƙasar Libya.
Na'am.
A Sheikh Abdul, abin nan, muna ce masa Abdulati.
Na'am.
Dr. Abdulati.
Abdulati, na'am, na professor na abin nan na i'lam, na media na ƙasar Libya, eh, haka ne.
Ina ga kuma shi ya madda ya koyar.
Eh, ya karantar da mu al-i'lam a sanar ula ina ganin.
I'lam, To mu ya koyar da mu sira sanar ula da kuma i'lam. Sannan sana thaniya ma ya koyar da mu wannan madda ta i'lam.
Eh, ni dai i'lam da ya karantar da mu.
To duka ya koyar da mu biyan sira a sana ula da ilam, kuma a sana thaniya ya koyar da mu ilam ɗin nan.
Na'am.
Na karu da shi ƙwarai sosai, akwai abubuwa da yake faɗa. Lalle mutum ne wanda yana da ra'ayi na falsafa. Yana abin nan kuma ya taɓa zama babba, na san kamar lokacin ya kasance wazirin khariji, minista sosai a lokacin Gaddafi.
ƙwarai,
To yana karanta mana, yana kawo mana masail masu yawa, za ka karu da shi.
Haka.
Wannan matsalar da kuka tattauna ya taɓa jeho mana da wata tambaya, sai da daga baya kullum in na tuna ta mun tasiri.
Na'am.
Ya ce mana duka kaga mu 'yan Afirka ne, 'yan garba Afirkiya ne, mutane ne na wato Afirka ta yamma. Kaga kuma shi Balarabe ne, Afirka ne amma ba garba Afirkiya ba.
Na'am.
Sai yake ce mana saboda yaƙin da ake mu mutanen Afirka ta ɓangaren hatta da yaranmu, ya kawo wannan matsala. Sai ya ce in mun isa cikinmu, ya ƙalubalance mu, hatta kalmar news, labarai, ya ce mu kawo mishi kowanne ya kawo da asalin yarensa, mu san cewa ƙirƙirarren abu ne. Shi kansa labarai, kalmar news Ingilishi ne. Kowanne sai ya tashi ya ce a shi da yarensa, asalin yarensa ne. Sai aka tambaye, na ce mai ni ma ai baka jin yare na, amma na faɗa ma ya za ka yi? Sai ka ce an dai faɗa. Sai na ce mu a yarenmu news labarai sunansa labarai. Ya ce wallahi labarai ba Hausa ba ce. Shi ba Bahaushe ba ne. Da na je na yi nazari, na haɗu da wani Malam Musa, mutumin Zandar ne, kun san shi. Sai yake ce malam, ya ce eh da gaske yake. A hira ce ake yi, ake ta hira, aka kawo irin musalahat ɗin da asalin su ga su Larabci ne ko Turanci ne, sai su koma wato a yi istilahin su su koma Hausa.
Na'am.
Sai ce a asali ahbar ne. Kha ɗin nan akhbar, kaga da warshe ahbar.
Lakhbar.
Lakhbar, afwan. To mu kuma sai Hausa suka ɗauke shi labari, asali shi ba. Mutumin yana da wato zurfin tunani, experience wajen bincike, mutum ne mai bincike.
Experience, Haka.
To wannan ɗaya kenan, kamar takidi akan magana yadda har takalma sai ka samu asali su ne za su kawo ta ta su sarrafa ta yadda za ta yi amfani.
Haka. Su sarrafa ta, yadda za su baka ita.
To abu na biyu da nake so in kawo, ya kawo mana wani nukuta, ita ma na ga ya kamata mu kawo ta.
Shine amfani da kalmomi, in ma dai kalmomin su zamto na gaskiya ne a asalinsu, to amma kuma yanzu sai amfani da su su zamto akan ƙarya. Kamar abin da ake cewa, wato kamar abin da wani shugaban ƙasa Amurka ne, ban sani ba ko Bush ne, ya taɓa cewa al-Islam huwa salam, yana nufin musulunci ai ɗan zaman lafiya ne, amma shi kalimatul haqq kenan.
Urida biha al-batil.
Yuradu biha Al-batil.
Al-batil. Urida biha aw yuradu biha al-batil.
Wato kalma ta gaskiya amma ana nufin barna da ita. To irin ta shi ma suna amfani da ita. Yanzu ba ɗauki kalma guda, na san za ku ƙara bayani a kanta. Kalma a cikin ilimin ilam, asalin kalma addi'aya, addi'aya ai kalma ce mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo a cikin hadisi ko an Umar, wato dan in isar di'ayatul islam ko di'aya, kaga sako na musulunci ai da'awa take nufi. Amma yanzu sai ake amfani da ita har ta zamto kalmar ma ana amfani da ita ta yi tasiri, saboda ana amfani da ta wajen barna. Yanzu mutum ya ce maka hadha huwa di'aya, kaga har zaka ɗauki ma kalma ce da an ce ma di'aya kawai zance ne haka, ba wani magana ta gaskiya ba.
Haka.
To duka waɗannan abubuwan ya kawo su a irin waɗannan lokacin da muna karatu a cikin wannan littafi na al'ilam.
Haka.
To shine na ce bari in kawo wannan matsala saboda ko ku samu wani abu.
To A gurguje saboda lokaci ya tafi.
Na'am.
Abinda zan iya cewa shi dai Allah ya gama magana.
Na'am.
Allah ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
Na'am.
Wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan Kathira.
kathira. Na'am.
Allah ya ce za ku ji, bari mu fassara daidai wannan wurin. Wala tasma'unna, za ku ji, min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda an ka ba ku littafi, an ka ba su littafi gabanin ku, wa min alladhina ashraku, kuma daga mushrikai, adhan, Allah ya ce cutarwa, kathiran, mai yawa.
Na'am.
Tun daga lokacin da ga aya ta sauka har kiyama ta tsayu, adhan kathira shi na ƙarƙashin wannan. Amma almuhimmu ni abin da zan ce, kaga yanzu misali a kire musulmi dan ta'adda, a kire musulmi almutatarrif, akwai shi almutashaddid, a kira shi al'usuli, an gane ko?
Na'am. Na'am.
A kira shi a kira musulunci al-irhab, an gane ko?
Na'am.
Terrorism. Wannan duk salo ne ai na nuna a bata addini.
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Kenan yanzu misali abin da mu muke son kamar 'yan bokon mu su gane, an gane ko, da al'ummar wadda bata yi boko ba, su fa suna faɗa ma musulunci ne da ƙasashenmu abin da zai samu mu kyamaci addini, mu kyamaci al'ummanmu, mu kyamaci ɗabi'o'inmu.
Na'am. Na'am.
Yan gane ko? Idan ba mu yi hattara da wannan ba, zai zo mu kyamaci yarenmu, mu kyamaci dai addininmu, mu kyamaci aƙidarmu, mu kyamaci ƙasashenmu, mu kyamaci al'adodinmu, mu so nawa? Mu so nasu.
Ƙwarai kuwa.
To wannan shine. To kaga ce mu musulmi dan ta'adda, misali, daga ina musulmi ya zama to dan ta'adda?
Ƙwarai kuwa.
An gane ko? Sannan me yasa dan ta'adda idan aka kai hari a ƙasashen musulmi sai a ce dan ta'adda? Me yasa in baturi ne ya kai hari ba a kira shi dan ta'adda, sai a ce wani mutum ne wani mai taɓaɓɓen hankali, ko a ce wani mutum ne wanda yake tsohon dan tawaye ne na ƙasa? Me yasa shi lafazin dan ta'adda bai hawa kan kowa? Kai ɗauki misali, ɗauki Rasha. Yau dubi Turai da suke ɓata Rasha, amma kuma Turai a yaƙin duniya na biyu ita ta taimaki Faransa, ita ta 'yantar da Turai, ta shiga gaba an ka 'yantar da Turawan Turai daga Hitler. To yanzu abin tambaya malam, yanzu har Faransa tana da bakin da za ta zagi Rasha?
Gaskiya.
A waɗanda su ne tare da su suka shiga gaba aka 'yantar da ku. To kaga me ya kawo wannan? I'lam ne. Yanzu kaga an nuna Rasha ba ƙasa ce ta gari ba, Rasha ƴar ta'adda ce, Rasha ƴar kaza ce, Rasha ƴar kaza ce. To yanzu ban taɓa jin ba Venezuela Donald Trump ya zo ya sace shugaban ƙasar. To ban ji an ce ma Donald Trump ɗin ta'adda ba.
Da yake
Yanzu Donald Trump ya ce zai mamaye yanki a Turai, a Turai, a yankin Turai, kuma sun ce ba su yarda ba, sun ɗauki makamai. Shi ko Donald Trump ba ɗan ta'adda ba ne?
Har yanzu bai zama.
Ina fata ana fahimta ta.
Da kalma.
Bush ya je ya yi yaƙi, an hallaka dubban mutane a ƙasar Iraki, shi ba ɗan ta'adda ba ne? To da haka 'yan bokon mu su yi hattara da irin abin da Turawa suke faɗa. Su in sun faɗi abu ga addini ko ga ƙasashenmu ko ga al'adanmu, suna son na abin yayi tasiri yau da gobe, har ka yadda da cewa duk inda ka ga musulmi ɗan ta'adda ne.
Ba sa
An gane ko? Duk inda ka ga musulmi mutum ne wanda bai ma san inda duniya ta sama gaba ba. Ana ganewa? Duk inda ka ga musulmi ba gidaje ne, ɗan ta'adda ne, mai son kai al'umma baya ne. Amma alhali ku da kun ce ku ne 'yan ci gaba, kuma duk inda ɓannar duniya take in aka zo, ko ku kuka kitsa kuka shiga gaba, ko ku ke taimaka ma wanda ke kitsa wannan ɓannar a duniya.
Gaskiya.
To kaga hankali bai ɗaukar wannan. To da haka muna kira zuwa ga matasa da al'umma, wallahi su yi hattara da kakka zo A zo a nuna maka musulunci ci baya ne, haka zo kana yaɗa wannan cikin al'umma, haka kafirta kana ɗan musulmi baka sani ba. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa muna fatan wannan dai darasi ne na ƙarshe da shi muka zo, darasi na ƙarshe na wannan shekara, sai kuma bayan sallah babba in akwai rayuwa, in Allah ya kaddara shi wannan program da Bonfere, in Allah ya so za mu zo mu dora a inda muka tsaya. Nan ya kamata mu ja burki saboda lokaci ya tafi. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Khitam misk. Wato kun ga shiri dai kamar wato duka ma ni na ma kasa ma da dan jiki na yi sanyi.
Eh, haka.
Wato abubuwa ne ga sunan daban-daban na ilimi wanda ya kamata a ce wato musulmi ya san da su, ana ba mu shi cikin ruwan sanyi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi.
Amin.
A wa'annan abubuwa da suke damun mu ƙasashen musulmi gabaki ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake na daidai, ya kare mu kuma daga faɗawa cikin abin da yake kuskure ne. Kuma kamar yadda malam ya ja hankali ga waɗanda suke 'yan bokon cikin mu, jagororin mu, da Allah idan suka ji abu wanda suke ya fito daga bakin Turawa, kada su yi sauri su ɗauki wannan abu, su samu irin malamai wanda suka waye irin su Malam Sheikh Abdul Malik da sauransu.
Kai, wanga almajiri dai, manya-manyan malamai dai suna nan.
Su musu bayanin irin waɗannan abubuwa da dama suna faruwa, mutum sai je ya ta yaɗa yana ganin kamar shi ya waye, kuma ashe dai kawai dai gashi nan ne.
Almajirai ne.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da alkhairi. A wayannan kafofi namu na yaɗa labarai masu albarka, Allah ya sanya musu albarka, Allah kuma ya taimake su. Kuma duka waɗannan 'yan uwa da muke tare da su masu kai kawo suna wajen fitowa tun da wuri kafin mu zo ɗakin da za mu gabatar da shirye-shirye, su shirya wannan guri don a gabatar da wato wannan shiri da kuma sauran karatuttuka da malam yake gabatarwa. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya a cikin mizanul hasanat.
Amin.
Ɗan uwa wanda muke gabatar da wannan shiri shi ma mune masa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala duka ya haɗa da shi malam ɗin da sauran duk wanda yake ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri, Allah ya sa a cikin mizanul hasanat.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya karɓa, ya ƙara wa malam ikhlasi da jajircewa Da kuma wato ƙarfin gwiwa, ya ƙara basira.
Mu duka, amin.
Sannan sanarwa da zan yi a cikin wannan shirin ba ya tsaya ba ne ba, za a ku ci gaba da tarayarsa a Bonfere duk ranar Juma'a da safe ƙarfe 9 nan suna maimaita shi, kuma wannan ma wanda aka yi za su sa shi insha Allah. Sauran shirurruka da aka yi suna sa su duk ranar Juma'a da safe ƙarfe 9 zuwa 10, da kuma da daddare ina ko ƙarfe 11 ne zuwa 12 ko suna maimaita shi, sai ku dinga tara wato don ku ci gaba ko don mu ci gaba da amfana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءك وأعداء الدين.
Amin.
وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.